Lughatan idgham shay fi shay, wani abu ya shiga cikin wani abu. A cikin tajwidin ma akwai idghamul kabir, akwai kuma al-idgham as-saghir. Al-kabir shine wanda kiltai al-harfan, ma'ana al-mudgham wal mudgham fihi suke mutaharrikan, kowanne wasali gare shi. As-saghir kuma wanda ɗaya yana da sukuni, kamar idgham na nunun sakina ko na tanwini, ala anna tanwina nunun sakinatun khafiyya. Nan sai yana magana idghamul kabir akan yadda ƙari'ai suka ɗauke shi. Sai kuma yake ce ya fara da kalmar dunaka. Dunaka ismu fi'il amr ne wanda yake da ma'anar khudh a taƙaice, yani khudh babal idgham al-kabir. Ko kuma wasu suka ce dunaka ma'anar shi amamak, ala annahu zarfu zaman, zarfu makan. Dunaka yani amamaka al-idgham al-kabir. Wa qutbuhu kuma shugabansa wanda ya mallake shi. Kalmar qutub tana da ma'anar alladhi yamliku shay, ko kuma shugaban mutane wanda biyadihi umuruhum kulluha. Saboda haka malaman sufanci suke da kudubi a cikin tafiyarsu. Mutum akwai wani martaba da yakan kai ya zama kutubi. In ya zama kutubi, yani mallakan nasa wa mallaka umurahum, wa huwa alladhi ya'muru wa yanha, wa huwa alladhi yaqulu wa idha qala fa qawluhu alhaq. To kaga shi ya zama kutubi kenan. To nan kutubin idgamul kabir shine Abu Amr al-Basri, ɗaya daga cikin al'a'immal qurra, malamin Basra. Fihi tahaffala, ya ce a cikin babin nan yayi biki, ma'ana nan yayi shagalinsa. Tahaffal daga alhafl ne, alhaflu ko alhafla. Wannan kuma akan ka'idar Imamu Shatibi, dama ya ce wa man kana za babin lahu fihi madhhabun fala budda an yusma fayudra wa yuqala. To kaga tunda shike da babi a nan, duk wanda ya idgami kara ya masa, mana shine mai asalin idgami. Duk wanda ya idgami ya shigo cikin gidan Abu Amr, saboda haka ya ambace sa. Kamar yadda yayi wa ghallaza warshin fatha lamin li sadiha, kaga shi taglizi na warshi ne gabaki ɗaya. Kamar yadda yayi a babin imala, wa hamzatu minhum wal kisa'i ba'dahu amala zawati liya'i haythu ta'assala, kaga su ne sunan. To duk wanda yake shike da babi zai ambace shi domin a riƙe a sani. To nan sai yake nuna mana cewa al-idgham al-kabir dama dalilansa ko dai tamasul ko taqarub ko tajanus. At-tamasul shine harafin al-mudgham da al-mudgham fihi su zama sawa, kama al-mim fi mim, aw an-nun fi nun, aw al-kaf fi al-kaf, aw al-qaf fi al-qaf. Wannan sun zama mutamathilai. Zai kuma iya zama taqarub, ya zama taqaraba makhrajan wa ikhtalafa sifatan. Zai kuma iya zama tajanus, yani min jinsin wahid, kamar yadda aka san shi mutaqaribain, mutamathilain, mutaqaribain, mutajanisain. Sharadin sa shine ya zama almudgham wal mudgham fihi su haɗu. In aka ce ga su haɗu, wannan tasu zai iya zama haɗuwa mubashara fi kalimatin wahida, zai kuma iya haɗuwa zama haɗuwa mukhtalifa fi kalimatain, ya zama akwai bambancin kalma. To mawani ɗin su za su zo a baitota nan gaba. Menene in ya zo ba za a yi ba? Shine ya ce fa fi kilmatin anhu, idan aka samu al-idgham al-kabir cikin kalma ɗaya, anhu الضمير يعود إلى أقرب المذكور عنه
أبو عمرو
يعني عن أبي عمرو البصري. To cikin kalma ɗaya shi kan daga wajen Abu Amr al-Basri, wanda shine ubangidan idgamul kabir, bai yi ba sai a kalmomin nan. Na ɗaya manasikum, manasikakum, na cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki, fa idza qadaytum manasikakum, sai ya ce manasikum, sai ya shigar da kafin ɗin farko ya zuwa na biyu. Wa ma salakakum, ma salakkum, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min al-musallin. Waɗannan kalmomin su kadai Abu Amr al-Basri yayi ma a cikin Alqur'ani. Wa baqi al-babi laysa mu'awwala, yani wa baqi alladhi istakmala fihi shurut fi al-Qur'an al-Karim lam yu'awwil alayhi Abu Amr al-Basri. Koda an samu harafi biyu.
Kuma a cikin kalma ɗaya, kuma dukkan su maftuhatain, ko kuma dukkan wani maftuh wani madmum, ko wani maksur wani madmum, istakmala fihi shurut. Amma Imam Abu Amr al-Basri bai sa illar yin idgami a cikin su ba, saboda haka bai yi ba. In dai Abu Amr al-Basri kake bi, to daga manasikum sai salakakum a cikin kalma ɗaya. Bai yi duk wani akwai irin sun ma abin nan, fasbir lihukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, ka gani na bai ce bi a'yunna ba, da sauran ire-iren su duk bai yi ba. Amma in kama akwai irin su fatukuwa biha jibahuhum, bai ce fatukuwa biha jibahuhum ba, ya haɗe ba kalbabi laysa mu'awwala. Wa ma kana min mithlayn fi kilmatayhima, amma idan aka samu haruffa guda biyu waɗanda suke a babin mithlayn, kuma fi kilmatayhima, ai fi kilmatai almithlaini, a cikin kalma biyu na haruffa mithlaini din aka samu harafi ɗaya a kalma ta farko, sannan aka samu harafi na biyu a cikin kalma ta biyu, kaga ya zama kalma biyu sannan kuma harufa biyu na mithlaini. To fala budda min idghami ma kana awwala, za a yi idgami, wanne za a yi? Na farko. Kaga wannan yana faɗin da irin inda yake cewa wa asqata lula fi ittifaqihi ma ma'an idza kanata min kilmatayn fatal ala ko wa tashilu ukhra hamzatayn bi kilmatin sama, duk kowace ce zai faɗi asqata lula tashilu ukhra, ko ba haka ba? Nan kuma ya ce fala budda min idgami ma kana awwala, domin a ƙa'ida in ma har za a sauke rubutun ne, za a sauke harafin, a san wanne aka sauke a wajen biniya na kalima, a san wanne ne, domin kai mai idgami ba ruwanka. In ka ce ma salakkum, duk wanda aka cire duk ɗaya, ko ba abin da ake cewa wai duka ɗaya in ji makaho da dare da rana, ai kowanne aka cire da kafin ɗin farko da na biyu, kai dai kum ɗin kurun kaji ma salakkum, zai iya yiwa na ɗayan ne, zai iya yiwa na biyun ne. Idan ka ce ja amruna, asalinsa ja a amruna, to ko ta ɗayan ce ko ta biyun, ina ruwanka, kai dai ja amruna, ko ba haka? Aha. Idan ka zo wajen tashili, ka ce wannan makila za a fi ganewa domin ana tabbatar da shakalin. To amma almuhimmu wajen isqati da wajen nan yana faɗi ne domin a sani saboda rubutu, domin a sani saboda bunyatul kalima, saboda i'rabi, wanne ne aka ce. Da aka zo aka ce a idgami, to wanne ne za a shigar cikin wani? Sai ce fala budda min idghami ma kana awwala, yani ma kana awwalan fil kitaba wa awwalan fil dhikri min bainil mithlayn din. Kenan sai mu ce salakakum, ka din shine aka yi manasikakum na farkon mai fata, sai ya ce ka ya'lamu ma fihi, ya'lamu ma, faɗin Ubangiji ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ko ya'lam ma baina aidihim, ai idgamin kenan. Kaga ya'lamu kalma ce daban, ma kalma ce daban, amma za a idgamin ma mimun ɗin farko cikin ta biyu a babin idgamul kabir na Abu Amr, kuma a kalmatai ne, amma kuma na farkon ne za a shigar cikin na biyu. Ya'lamu ma, ala inna lillahi ma fi samawati ma fi qad ya'lamu ma antum alayhi, ko ya'lamu ma bayna aydihim, sai ya ce ya'lam ma bayna aydihim, ko ya'lam ma antum alayhi. An shigar da na farkon a cikin na biyu. Sannan misali na biyu, fihi hudan, fihi hudan a cikin farkon Bakara ko alif, zalikal kitabu la raiba fihi hudan, ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, saboda ya din yana lizinta madda, fi hudan, kaga an shigar da ha a cikin ha a babin idgham al-kabir.
Fihi hudan, dukkan su masu wasali ne. Sannan tubi'a ala wa tubi ala qulubihim, wa tubi'a ala qulubihim, ka sai ce wa tubi ala, an shigar da ayin na farko a cikin na biyu. Wal afwa wa'mur tamassala, khudh al afwa wa'mur bil urfi, sai ce tamassala, misalan sun cika, su ne waɗanda ya kawo. Kaga khudh al afwa wa'mur, khudh al afwa wa'mur, khudh al afwa wa'mur, sai a shigar da wawun na farko cikin na biyu. Wannan su ne misalai waɗanda ya kawo a misalin al-idgham al-kabir lil-imam Abi Amr al-Basri, wa yashtariku fihi as-Susi wad-Duri, illa anna al-imam as-Sakhawi, Imam as-Sakhawi ɗalibin Imam Shatibi ne. Yana daga cikin abin da shi ya ɗauka cewa idan dai an karanta da idgami al-kabir to Abu Amr ne, amma min ɗariƙi as-Susi. Saboda haka shi a nashi yana ganin Imamu Duri yayi, amma ba irin yadda Susi yayi ba. To amma zance gaskiya mafi dacewa za a ga shi ma a Duri ɗin ya shigo an yi idgamin da shi mafi yawa, musamman gode guda biyun nan na kalima ƙwara biyu ne kaɗai. Yau mana suka kun da salakun, kaga ai ba su da wani yawa na shigewa. Amma kuma in aka je inda suka bambanta akan yi ishara domin a gane, amma asalin dai nan mai gidansu ne gabaki da shi Abu Amr. Sai ya kawo dalilai ko kuma wasu abubuwa waɗanda mutum ya yi lura da su. Kada kawai dan kaji an ce ana idigami, in kaga harafi biyu sun samu wasali kawai ka idgamance su. Yawwa, irin abin da aka faɗi lokacin da muke bayanin wa min qabli hamzil qat'i sil hali warshim da sila ta Ibn Kasir, wasil damma mimil jam'i qabla muharrakin dirakan, to sai kawo sharuɗa. Amma kaga sharuɗan ya zama mimul jam'i ne. In ya zama ba mimul jam'i ba, alam tara kaifa, ba za ka ce alam mutara ba. Kaga duk inda mutum ya ce alam mutara kaga ya kama daji. To nan ma sai yake cewa idza lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin aw al muktasa tanwinahu aw musaqqala. Kada ya zama al mudgham ya zama ta mukhbir. Ta mukhbir shine ta'ul mutakallim, domin al mukhbir ala wazni muf'il akan ismul fa'il. Al mukhbir huwa al mutakallim. Idza lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin, kar ya zama ta'ul mutakallim, kar ya zama ta al mukhatab. Mukhbir shine wanda mutum shi yake magana, mukhatab kuma wanda ake ma magana. Aw al muktasa tanwinahu, ko kuma wanda aka yi mai sutura da tanwini, alladhi uktusiya bit tanwini, yani abin nan al mudgham din da ya zama yana da tanwini to ba za a yi masa ba. Aw musaqqala, ko kuma wanda yake da nauyi, musaqqal. To sai kawo misali ya ce ka kuntu turaba wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu. Kaga kuntu a nan ai ta mutakallim ce, li'annaha tahki an qawli al-kafir. Yaqulu al-kafiru, madha yaqulu al-kafiru? Ya laitani kuntu, duk dai maganar sa ce turaba. To kaga nan ba za a ce kun turaba ba, domin in ka ce kun turaba kaga magana ta canza. Kamar kun fi'il amr ne, turaban maf'ulun bihi. Kaga maganar ba yadda take asali ba.
Shi ke ba da umarni.
Ko ehe zama ƙasa, maimakon shi ne zai zama ƙasa. To anta tukrihu, anta tukrihu, afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin. Yawa kaga anta ba za a ce an tukrihu ba, domin in an ce an tukrihu shi ma ya zama damiru sha'an, yani kai ne kake. So amma dole a bar shi nan duk da yake gashi ya cika ga haruffa biyu na mislain kuma na kalimatain.
Sannan ya ce wasi'un alim, inna Allaha wasi'un alim. Tunda ya samu sutura ta tanwini, ba za a yi idgami ba nan. Ba za a ce inna Allaha wasi'un, to kaga ya zai yi ba. Inda za a yi tanwini ma zai yi ba. Sai ya ce wa aidan, kada ka ce bai baka misali na musaqqal ba, sai ya kawo shi. Mai musaqqal yana nufin inda aka samu shadda, kaman tamma miqatu, fatamma miqatu rabbih 40 layla. Kaga tamma dama ai mudgham da mudgham din, domin asalin sa tamama, fa udghima al-mim al-awwal fi Thani fasara tamma, wa alamatu al-idghami shine shaddar da ke sama. Dama ai inda kaga shadda idgami ne. To ga idgami na ɗaya kuma a zo a wani idgami na biyu, kaga idgami yayi yawa. Saboda haka ba za a ce fatam miqatu rabbihi ba, sai dai fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Muthila, waɗannan misalai ne. Waɗannan su ne mawane na al-idgham al-kabir. Al-asbabu kuma at-tamathul wa at-taqarub wa at-tajanus. Sannan wa shartu huwa maji al-mudgham wal mudgham fi imma fi kalima, in kana fi kalima ففي حرفين فقط، مناسككم وما سلكم، وإن كان في كلمتين ففي أماكن مختلفة، إلا أن هناك موانئ waɗanda ya ambace su anan. Nan kuma sai ya ci gaba da bayanin wa qad azharu fil kafi. Akwai wuraren da kuma yayi istisna'i domin dalilai waɗanda za su zo a nan gaba. Na'am.
Jazakumullah.
Malam Aminu, yanzu azuzuwan biyu ne.
Ai wannan zan bi.
Wannan zamu zaka ce.
Wannan Wannan zamu
Ai ga inda kake can. Na ina ne za mu tashi wannan? Suratu Ali Imran ne ko? ولا يأمر ورفع ولا يأمركم روح السماء وبالكسر حج يضركم من يضركم وبالكسر حج من يشركم يضركم بكسر الضاد مع جزم رائه سماء ويضم وفيما. نعم. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وفيما هنا قل منزلين ومنزلون لليحصبي في العنكبوت مثقلة، وحق نصير كسر واو مسوم، قل سارعوا لا واو قبل كمن جلا، وقرح بضم القاف والقرح صحبة، ومع مد كاء كسر همزته دلا، ولا ياء مكسورا وقاتل بعده يمد وفتح الضم والكسر ذو ولا، وحرك عين الرعب، وحرك عين الرعب. وتنسى كما تنا cewa وحرك عين.
Kamar ta baki.
Yawa, kaga in yace wa hurrika, kaga bina lil ma'lum. Wa harraka kuma ga fa'il ɗinsa. Wa harraka ayna ar-ru'bi damman kama rasa wa ru'ban wa yaghsha anna sha'i an tala. Biyar. Na'am. A cikin farsh huruf suratu Ali Imran yake ce mana wa fi ma huna qul munzilina, a cikin abin da yake a nan. Imamu Shatibi duk sadda yake sura yace huna, yana nufin fi sura. To saboda haka a cikin nan kuma mafi yawa yakan kawo shi idan yana da wani kishiya, idan yana da wani a wani wuri, domin kada ka ce wannan da aka ɗauko, in ya ɗauko shi zai ce maka to a nan da kuma wani wuri kaza. Kamar da ya ce nan a cikin wanda yake a nan, ƙul munzilina wa munziluna, da kuma munziluna wanda ba a nan ba, lil yahsubi fil ankabuti mushaqqila. A cikin suratul Ankabut ga al yahsubi, waye al yahsubi? Al yahsubi Abu Amr ne ko Ibn Amr?
Ibn Amir.
Kasan Yau Wal yahsabi Ibn Amir, yawa.
Ibn Amir ne haka. yake Yahsabi Ibn Amir.
Yana mai kama da Abu Amr ko?
Abu Amrihim wal Yahsabi.
Abu Amrihim ai ya gama. Wal Yahsabi Ibn Amir. Yawa. Ibn Amir shine yake karanta munzilina na cikin suratu Ala Imran da munziluna na cikin suratul Ankabut tare da wato shadda, tare da tafqil musaqqala musaqqila. Sai ya ce munazzilina, yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati munazzilina. Sannan na cikin Ankabut sai ya ce inna munazziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. To kaga idan ya ce idan ya karanta, sorry, munazzalina da fataha akan zayu, munazzalina da inna munazzaluna, inna munazzalina na farko, inna yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati munazzalina hala kaunihim, inna munazziluna shi wancan na Ankabut, munazziluna domin mai saukarwar ne, can kuma sifa ce ta mala'iku, bi 5000 min al-mala'ikati munazzalina, yani abun saukarwa, can kuma mu ne za mu saukar. To fa yalzamu qira'atul jamhur at-takhfif kenan, munzalin, munzilin, inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min bi takhfif zai, sannan kuma da sukuni akan nun, domin tunda an yi takhfifi dole sukuni yazo. Kenan natija a kalmar munzilina da munziluna akwai qira'ar takhfif, akwai qira'ar at-tashdid. At-tashdid ita ce qira'ar Ibn Amir, wa khalafahu fi dhalika al-jumhur, shikenan shi kadai yayi. Sai ya ce wa haqqu nasirin kasru wawi musawwimina. Haqqu nasirin, waye haqqu? Su waye haqqu?
Ibn Kasir da Abi Amr al-Basri.
Ibn Kasir da waye?
Abi Amr al-Basri.
Me dalili to?
Wa makkin wa haqqun fihi
wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-Ala'i. Kenan makkin da ibn al-Ala. Okay, sai nasirin fa?
Asim.
Asim. To da kenan da Ibn Kathir da Abu Amr da Asim al-Kufi suna karanta da kasra akan waw na musawwimina, min al-mala'ikati musawwimina. Kenan waɗanda ba su ba suna karantawa da
بالفتح على الواو.
To amma ya muka gane sun karanta da fata?
Da kasra.
Bai faɗe shi.
Wa kana za jiddi.
Yawwa, malam ya hada shiga da yayi lalle wa ma kana za diddin fa inni biddihi gani. To kuma wannan tambaya ta farko ke.
Haifa aqulu dhammu wa rafa sakinan wa
Aha.
Ba shi Don mu kace ai
Wannan shi
Dan mu nan cewa yayi wa haqqu nasirin kasr.
Kasru ya faɗa ya dalili.
To ya muka san diddil kasri?
Daga baiti Wa akaitu bayna wa fatihim wa kasri.
Wa akhaitu.
Akhaitu bayna an-nun wal ya.
Wa fatihim wa kasri. Yawwa, kenan diddul kasri shine al-fath.
Na'am.
Aha, kamar yadda diddul fatihi. Aha, idan kuma yace tahriki ghaira muqayyadin shine me?
Na'am.
إسكان
Wa haythu aqulu
الضم والفتح.
آه.
وحيث جرى التحريك هو الفتح.
غير مقيد Ma dalla.
والإسكان.
To wannan ana refreshing. To saboda haka da yace wa haqqu nasirin kasru wawi musawwimina, sai yace kul sari'u, ya gama da maganar musawwimina. Duk abin da ya baka na formula baya shi zai fitar maka, tunda ka gane cewa da Ibn Kasir da Abu Amr da Asim suna karantawa musawwimina.
Na'am.
To waɗanda ba su ba, ko ba haka ba, da Nafi'u ko da wa?
Da Abu Amr.
Mun ɗauki Ibn Kasir da Abu Amr da Asim. An cire Asim.
Hamza.
Za a ce da Nafi.
A cikin kufiyun wai?
Da Nafi'u a cikin ahlu sama dai da farko.
Akwai.
Ko? Domin Abu Amr ya tafi, Ibn Kasir ya tafi a cikin ahlu sama.
Akwai Nafi.
Nafi'u. Sai wa?
Ibn Amir.
Ibn Amir ad-Dimashqi.
Sai Hamza.
Sai Hamza, sai Kisa'i. Su suke karantawa da kishiyar ƙira'ar Ibn Kasir da Abu Amr da Asim. Kishiyar ita ce su suna karantawa da kasra. Fataha domin abin da ya bamu na formula. Sai ce kenan su za su ce yumdidukum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati musawwimina. Ina fata an fito. Sai ya ce qul sari'u lawawa. Ya ce mana matatan qadi, amma nan bai kawo ba. Siwa a harufin.
La ribatin fi
Yawa, me yasa bai kawo ba? Domin babu, kai da gani ka san ba alaƙar qul sari'u da musawwimina, ba wani rikici, an gama can an shiga wani ne. Siwa a harufin la ribatun fi tisaliha ko? To sai ya ce qul sari'u, ka ce sari'u lawawa qablu, babu wawun kafin sari'u din. Wane ne ke yin wannan aikin? Kaman jala, kamar yadda ya bayyana gare ka. Ko haka ba? Ya aka ya bayyana gare ka? Kaman jala, kamar yadda ya bayyana ko? To waye kaman?
Ibn Amir.
In jalafa.
Nafi.
Nafi'u kenan. Da Ibn Amir da Nafi'u su suke cewa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati. Ba za su ce wa sari'u ba. Ko? Dan da Ibn Amir da Nafi. Shi yasa Warshu in yazo karantawa zaka je ya juya shafi ne ko ya ce sari'u. Kalun ma zai ce sari'u. Ibn Amir shi ma birawiyahi zai ce sari'u. To kenan waɗanda ba su ba suna yi da isbatul wawu. Shine zahirin abu ko? Yawa, shi ma wa makana
Malam, kenan wannan bai da alaƙa da wa'ala salatati alladhina walladhina takhadhu masjidan.
Alladhina takhadhu, shi zai kawo shi a cikin mawdi'insa.
Na'am, sai an je can.
Sai an je can. Yawa, don kaga ba kalmar sari'u din bane. Eh, sai an je can a Tauba zai kawo shi da walladhina takhadhu masjidan da alladhina takhadhu masjidan. Na'am. Sai ce wa qarhun bi dhammi al-qaf wal qarhu suhbatun. Kalmar qarhu a karanta ta da yi maƙafin damma a ce qurh. Wal qarhu shi ma qarhu din shi ma karanta da damma qurhu. Ma'ana idan bi haythu ata wa bi ayyi tarkibin munakkaran am mu'arrafa. In ya zo na kira, in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Ko ba haka ba? Kaga wannan ya zo munakkar kenan. Sannan sai ya ce wal qarhu, dan karkace kuma kaga wanda yake da alif da lamun shi ban da shi, sai ya kawo shi shi ma min ba'di ma asabahumul qarhu. Su kenan da maƙuku alqur'ani. Ko in yamsaskum qarhun faqad masal qauma qarhun. Sannan min ba'di ma asabahumul qarhu. To karanta shi da damma akan qafun, qira'a ce ta suhba. Su ai suhba?
Hamza, Kisa'i, Shu'ba.
Hamza, Kisa'i, Shu'ba ala wazni suhba shu'ba. Ko ba haka ba? To amma me dalili?
وذو النقط الشين للكسائي وحمزة وقل فيهما مع شعبة صحبة تلا.
وقل فيهما يعني في مع شعبة صحبة تلا.
حمزة وكسائي
A lokacin da Asim ya fita. Ko ba a lokacin da
حفص.
A lokacin da Hafsu ya fita. In ba haka ba da sai a ce kufiyuna ko? Domin da Hamza da Kisa'i duk mutanen Kufa ne ai. Da Shu'ba da Hafsu idan sun kuma wurin malamin su ba an samu kufiyuna ba, da amma tun da Hafsu ya fita sai ya zama haka. Saboda haka zaka je karatun mu qarhun muke cewa, su kuma suna cewa qurhu. Sai ya ce wa ma'amaddika'in Kasru hamzatihi dala wala ya'a maksura. Wa ma'a maddi ka'in, tare da yin madda akan kalmar ka'in wa ka'ayyin, wa ka'ayyin min qaryatin, sai ka ce wa ka'in min qaryatin. Wa ma'a maddi ka'in kasru hamzatihi dala, tare da yin madda ga ka'in da kuma yin kasra ga alhamzarsa. Dala ya nuna haka. Waye dala?
Ibn Kathir.
Wa ka'in min nabiyyin. Domin dalilin da yasa ya kawo mana shi a nan kenan. Wa ka'in maimakon wa ka'ayyin min nabiyyin, sai ce wa ka'in min nabiyyin, wanda ba shi ba kuma ce wa ka'ayyin. Ya ce wala ya a maksura, amma banda ya'un fa za a cire ya'un, domin ai ya'un ɗin da ke da kasara za a cire ta, da ai asalinsa wa ka'ayyin, sai ya cire ya'un ɗin wadda ke da kasara, sai ya kawo madda, me madda? Alif. Sannan sai ya kawo ƙasar hamzati, ya sa alhamza kuma ya kasara. Wa ka'in, kuma wannan sawa'un wawun ne wa ka'in ko fa'un ce, fa ka'ayyin, wa ka'in min nabiyyin, ko kuma fa ka'ayyin min qaryatin, ko fa ka'in min qaryatin atat an amri rabbiha, fa ka'in min qaryatin amlaytu laha, ko wa hiya zalima fa hiya khawiya. Ibn Kasir shi yake yin wannan, ya gama da shi. Ina fata an fahimta. Tunda shi Ibn Kasir kaɗai yayi wa ka'in, sauran kenan ƙari'ai sun yi wa ka'ayyin.
Kenan nan malam tun da ya kawo ba kaidi ya zama duk inda ya zo kenan.
Yawwa, duk inda ya zo, duk inda ya zo kuma da kowace siga ya zo, wa ka'in ko fa ka'in. Sai ya ce wa qatala ba'dahu yumaddu wa fathu dhammi wal kasri dhuwila. Da qatala da ke bayan wa ka'in ɗin wanda ya samu kawo aya, wa ka'in min nabiyyin qatala ma'ahu, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribiyuna. Sai ya ce ba'dahu yumaddu, ana yi mai madda. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, to in za a yi mai madda sai a ce wa ka'ayyin min nabiyyin qa, kaga an fara madda. Wa fathun, da aka ce qutil sai a yi fataha akan qu din, sai ta komo qa. Ina fata an fahimta. Wal kasri, sannan da aka ce qutila, ai kaga qatala, fataha ta'un ta fataha ta ita ma ta kuma ƙasar. Sai a samu qira'a biyu, wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu biyuna, wa ka ayyin min nabiyyin qutil. Masu yin qutil ɗin nan, masu yin qatala ɗin nan su ne zu suwaye zu?
Kufiyun wa Ibn Amir.
Kufiyuna wa Ibn Amir. Sai ya zama masu qutil Nafi'u ko?
Ibn Kasir.
Ibn Kasir, Abu Amr. Saboda haka Ibn Kasir da ya zo cewa zai yi wa ka'in min nabiyyin qutil, ko ba haka ba? Shi kuma Nafi'u in ya zo wa ka'ayyin min nabiyyin qutil.
Nafi'u.
Eh.
Nafi'u ne kawai
Ai nabi'i wa jam'an wa fardan fi nabi'i wa fi nubu'ati al-hamza gaira.
Nafi'u
Nafi'u ne duka ko maganar nabi'i, illa dai kawai maganar madda, wannan na shida, wannan na tsayawa akan haka. Abu Amr shi kuma in ya zo sai ce wa ka'ayyin min nabiyin qutil, ba yana cikin masu qutil ba? Saura kuma sai su tsaya. Dama duk wanda ke waka'in yana cikin masu qutil.
Na'am.
Dama Ibn Kasir ne yake wa ka'in, ya shiga cikin qutil.
Na'am. Na'am.
Duk kuma wanda ke nabi'i yana cikin waɗanda aka yi makotin ɗin da an kashe su can. Yawa.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi kuma Abu Amr da bai ka'in bai qutil, bai ka'in bai nabi'i, sai ya kashe kanshi cikin qutil.
Na'am. Shi ya kashe. Ina.
Yawa. Sauran ƙari'ai kuma sai suka ce a dai yaƙe-yaƙe.
Yawa.
In kaga kalmar ƙatala ai daraba ne, ya buga ne a buga mashi.
Na'am. Ya ƙwarai. Ƙwarai da gaske, eh, mudaraba ke.
Aliful mufa'ala ne tsakani.
Na'am.
Ba kashe aka kashewa aka ba, a'a ya dai yaƙi an yaƙe shi.
Na'am. Eh, bugi in buga.
نعم.
Ya buga in buga.
Eh.
Yawa. Baiti na ƙarshe ya ce wa harraka ko wa hurrika ainur ru'bi dhamman kama rasa.
كما
An yi taharikin ain na ru'b, amma kuma sai ya yi ƙaidi. Domin inda bai ƙaidi ba zai bar mu mu koma ma cewa gaira muƙayyadin huwal fatu.
وحيث جرى التحريك.
Amma tunda ya san ya ba da wancan ka'idan sai ya ce dhamman, da ya ce fa a motsa fa a daure a rufu a za a yi ba fata ba.
Damma. Na'am.
Yawwa, saboda haka sai yake inda ru'ub ya zo, ar-ru'ub ainin ɗin nan sai a yi mai tahariki a ce ru'ubi, ru'u kamarasa.
Na'am.
Su ayi kamarasa?
Ibn Amir Kisa'i.
ابن عامر كسائي.
Ibn Amir da Al-Kisai. Wa ru'ban wa yaghsha an okay, wa hurrika ainur ru'bi dhamman kama rasa wa ru'ban.
Na'am.
Shi ma nan ya kawo shi mu'arraf ko munakkar, ma'ana sawa'un ja'a munakkaran am mu'arrafan.
Na'am. Na'am.
Sannan wa yaghsha annasu yaghsha ta'ifatan minhum wa ta'ifatan qad ahammatuhum anfusuhum. Shi yaghsha sun mai da shi mace, su ai suka mai da shi mace sha'i'an, ce domin tonon asiri.
Na'am.
Ai kaga
Shi
Kisa'i wa Hamza.
حمزة كسائي.
sha'i ai kaga an watsa ne, maimakon shi ba su bashi namijin shi suka mai da shi mace don da su tona mai asiri.
Na'am.
Na'am.
Haka suka karanta su ai sha'i Hamza da Kisa'i.
Hamza Kisa'i.
Saboda haka sai su ce taghsha ta'ifatan, so sauran kuma jumhur sai su ce yaghsha ta'ifa.
Na'am. Na'am.
Aha, sha'i'an tala a watse a haka nan suka karanta shi.
Sha'i'an tala. Na'am.
Amma kuma muradi dai Hamza da Kisa'i don su ne wazin naqdi shine lil Kisa'i
Shine.
وحمزة.
wa Hamza. Na'am.
Jazakumullah.
Amin wa iyyakum. Muna da sauran, muna da lokacin karantawa.
Eh, za a iya. Kowa zo da Qur'ani ko?
Wata aya ce?
Kowa ya zo da
Okay.
wa minhum ummiyuna za a tashi.
Okay.
Wa zai fara?
Malam Muhsin.
Wanda zai san aya.
Ya ce
Ka bashi, ka bashi, bashi.
No?
okay.
Mu ‘yan tatata ne tukuna, sai mun zo a hankali wannan.
Amma
Amma waɗanda ke ƙarfin hali ne kawai.
na'am.
Fara?
Bismillah, faddal.
أقرأ لورش لقالون عفوا. أقرأ لقالون مع القصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
قرأت لقالون هم؟
نعم، مع
بالقصر.
مع إسكان ميم الجمع والقصر.
مع إسكان ميم الجمع والقصر.
نعم.
ثم قرأت له بالتوسط.
نعم نعم.
الآن لما قرأت له بالتوسط من اندرج معه؟
عندما قرأت له التوسط
Halin daraja ma'ahu ahad?
من درج معه أحد.
Ashe?
بالتوسط بالقصر.
لا، آية نفسه.
Aya ta 75. 77.
بالقصر إن درج معه ابن كثير. سبحان الله.
Ashe?
Ban yi sula ba.
Eh, ai kai iskani mimul jam'i ne kai kasuru.
Iskan, na'am.
Aha. To lokacin da kai iskani mimul jam'i kai kasuru, akwai wanda ya inda raji?
Na'am, akwai.
Waye?
Akwai Imamu Hafsu a ɗaya daga cikin fuskokin shi.
Na'am. To da kai
Kasr me kai?
Qasru.
Kasr madi munfasil ko?
Jaiz. Eh, munfasil.
Madu jaiz al-munfasil ba?
Munfasil.
Eh, Hafsa yana da kasuru ai a fuskar sa. To amma da kai madda fa kai tawassul.
Da ne tawassul?
Manin da jama'u eh.
Shi ma Hafsun ya shiga ciki. Eh, Abi Amr al-Basri
Riwayatu Abdul.
Ya shiga ciki. Banda su.
Eh, banda su.
Abi Amr al-Basri.
Me yasa Susi bai shiga?
Banda duri dai ko?
A'a, duri ne banda Susi.
Ha, sai dai in daɗe zai fita, sai dai Susi ya fita.
Susi ne zai fita.
Ya ce fa tawassul fa. Tawassul ke ce.
Okay, tawassul kace?
Eh, tawassul.
Haka ne.
Ah.
Banda Susi. Ba ruwan Susi a ciki. Adduri ne.
To Hamza ya shiga?
Hamza.
Ibn Amir ya shiga kai?
Ibn Amir ya shiga.
Kisa'i fa?
Shi ma ya shiga.
Okay. To الآن تقرأ لمن؟ تقرأ.
الآن أقرأ أيضا لقالون مع أسرة من الجمع والقصر.
نعم.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. الآن أقرأ مع التوسط وصلة ميم الجمع.
Halin da jama'u ahad?
اندرج معه.
اندرج معه ابن كثير. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
الآن قرأت
الآن
لقالون.
قرأت لقالون.
بصلة ميم الجمع وبالمد.
نعم.
ولم يندرج معه أحد.
اندرج معه.
من اندرج معه؟ Waye ba kuwa ko?
Babu.
Ko dai yawa. To تقرأ لمن
الآن أقرأ لورش.
نعم.
نعم.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. من درج معه أحد.
هذا ورش.
نعم.
ولم يندرج معه أحد. نعم. والآن تقرأ لمن؟ شيكنا.
Ya kare.
Sai saura.
Akwai Hamza.
Karanta masa.
Karanta ma Hamza.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Amma ba kai yawwa bai
Karanta ma Khallad ne.
duhu saktat ba.
Na'am. Yanzu na yi na Khallad kenan. Zan yi na Khalaf. Qara'u bi Khalaf.
Yana.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Bi khulfin anhu ba lamma qara'ata lokacin da ka karanta ma huskar farko ta Hamza Khallad kenan wa wafaqahu Khalaf a huskar shi ma inda yake barin saktat din.
نعم نعم أحد وجهي.
Eh, sannan wannan da kai yanzu nashi ne shi kadai.
نعم.
Yawo. Inda muna karanta da na goma akwai amaniya, akwai qira'ar Abu Ja'far, amma tunda ba mu kai gare shi ba na takhfifi ko. Tayyib. Ya ƙara ne ko wani zai karɓi? Na'am.
أقرأ قالون.
Inda na kuma za ka duba rufewa yake.
ها.
Okay. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. هذه رواية قالون عن نافع بإسكان ميم الجمع وبالكسر.
Na'am.
واندرج معه أبو عمرو، لا، واندرج معه ابن عامر.
An samu indiraji ne.
واندرج معه
In aka samu indiraji to sai hamza da su ne.
ابن عامر والكسائي وعاصم.
Na'am.
فويل.
الآن تقرأ لقالون.
الآن أقرأ لقالون بصلة ميم الجمع.
بإسكان ميم الجمع والمد.
بإسكان، نعم، بإسكان ميم الجمع وبالمد. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ma madda ne ko?
لا مدة. نعم.
Saboda haka sai ka yi sila.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.